A tsari irin ƙasashe irin tamu, wanda muke da cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa da son zuciya wanda ya mamaye al'umma, tsari na raba tallafi ba namu ba ne. Wannan sai dai a yi iya gwargwadon a rage barna kawai. Amma ba yanda za a raba wannan abin a ce wai ya an yi shi a cikin adalci. Ana maganin tallafi ne cire tallafi da tallafi. Idan aka zo aka ce an cire tallafi a ɓangaren mai, to sai a dubi sauran ɓangarorin rayuwar mutane, ta ina za a sa tallafin. Saboda shi tallafi in ka sa shi ba sai ka raba ba, shi zai raba kanshi. Sai a zo a ce to in tallafi ne ta ɓangaren abinci, yanzu abinci ya yi tsada, ana son yadda za a yi mutane su samu abinci. To ba raba abincin za a yi ba. Na farko shine sai a ba manoma tallafi. Manoman da za a ba su kuma ba kuɗi za a ba su muraratan a hannu ba. Kayan da suke amfani da shi na noma shi za a tallafa, sai abin ya kai hannunsu a cikin sauƙi. Ya kuma sa su noma abin da yawa. To daga nan sai ya fito kasuwa, sai abin ya zama da sauƙi.
Sauƙi.
Duk wanda zai zo kasuwa ba sai yana da wani zai zo kasuwa ba, ba sai yana da wani a gwamnati ba, ba sai an karɓi namban wayan shi ba. In ya zo kasuwa, in ya saya, zai samu wannan tallafin. In kuma kiwon lafiya za a sa wannan tallafin, kaga duk wanda bai da lafiya in ya je asibiti zai samu wannan kiwon tallafin. In ilimi ne, duk wanda ya je ɓangaren ilimi zai samu wannan tallafin. Saboda haka in ka cire tallafi a wannan ɓangare, sai ka dawo da shi ta wani ɓangaren. Amma yanzu an ce za a raba. Na farkon tsarin da aka zo ma aka ce za a raba mutane miliyan 12.
Biyu.
Ta ina za ka fito da wayannan miliyan 12?